Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan uwa, barkanmu da wannan rana ta Juma'a mai albarka. Allah ya ba mu albarkan cikin wannan rana, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna kira da tunatarwa da a yawaita yi wa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salati, musamman a wannan rana. Kar amince da karanta Suratul Kahfi, a yawaita yin salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa aqrabukum minni majlisan aktharukum alayya salatan, wanda yafi kusa da ni ranar tashin kiyama, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wanda yafi yawan yi min salati. Allah ya ba mu albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. A gurguje, kun san shekaran jiya mun yi karatu kan ɗaya daga cikin malaman salafiya, Malam Sani Rijiyar Lemu, wanda akwai ɗan maganganunsa da muka ɗan yi tsokaci a kai, wanda wannan maganganu yana da kyau mutane su fahimce shi da idon basira. To akwai gaɓar da mun zo muna cikin karatu, gaɓa ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske, sai network ya ɗan bamu ciwon kai saboda ruwa da aka samu aka yi a wannan lokaci. Saƙon da muke so ya isa a wannan gaɓan sai ya zamana bai isa ba, wanda yana da kyau ‘yan uwa su fahimci wannan saƙon. Yana cikin littafi wanda za mu haska, za mu nuna domin mutane su fahimta. To wannan saƙo, kasantuwar muhimmancinsa, na ga ya kamata, bai kamata a ce ya shige haka kawai ba. Iya wannan gaɓan wanda ya yi magana za mu ɗan sa shi mu maimaita maganansa. Idan mun maimaita maganansa a iya wannan gaɓan, sai kuma mu dawo da shi, mu ɗan haska a cikin littafi, mu yi masa, mu yi wa duniya bayani insha Allah. Muna yi wa Malam Abubakar Husaini murna, barka da wannan lokaci. Wa alaikum assalam. Ga Abu Qatada Athani, barka dai. Muna ziyara da sauran yan uwa gaba ɗaya da Malam Abdullahi Muhammad Nur, muna maku barka da Juma'a. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu albarkan wannan rana insha Allah. Malam Ahmad Abubakar, duka muna barka da wannan rana ta Juma'a insha Allah. Yan uwa, muna so a saurare mu insha Allah.
Ubangiji ya yafa wa kansa abinda Allah subhanahu wataala ya ce ba wanda ya sani, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Allah ce gobe, gobe ɗin nan da take kusa da kai, baka san me zaka samu a gobe, baka san me zai kuma same ka gobe ba, amma shi zai gaya maka yaya kake, yaya me za ka samu, me zai same ka. Kaga wannan ya karɓi rigar Ubangiji subhanahu wataala ya yafa wa kansa. Wanda waɗannan suna daga cikin mafatihul ghaib al-khams, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Ba wanda ya san waɗannan mafatihul ghaib sai shi. Daga cikin
Uwa, kun saurari gaban da malam yayi wannan jawabi, ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Amma akwai wasu mutane a faɗansa da suke zuwa su gaya maka me zai same ka gobe, shi ma bai san me zai same shi gobe ba, shi ma kuma wato kai ma baka san me zai same ka gobe ba, amma sai ya gaya maka ya san me zai same shi gobe. To wannan gaɓar ita ce da aka tsallake, wanda kuma da wannan abin da ya gina cewan maganansa a kai, mutum ne bai san me zai same shi gobe ba, kai ya gaya maka me zai same ka gobe, to wannan abun bokanci ne a wajensa. Jamil jiddan, wannan abu ne mai kyau yanda malam ya faɗa. Kamar yanda na faɗa a karatunmu na wancan, babu shakka bokanci haramun ne a addinin musulunci. Bokanci haramun ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi. Wanda ya yi imani da boka, da wanda ya je wajensa ya yarda da shi, kusan wannan gaba ɗaya ka iya cewa ba su da addini, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. To amma matsalan ba bokanci ba, abinda ku kuke fassarawa da bokanci, shin wannan abin shine bokanci? Shine matsalan. Abinda ku kuke fassarawa wannan abin shine bokanci. To amma yanda shi malai fassara bokanci ya nuna ka je ka nuna ka samu wato wani mutum ya gaya maka me zai same ka gobe, ya gaya maka abin da zai faru da kai gobe, wannan abun bokanci ne. To shine muke so a haska wa mutane. Nake so da Allah ka ɗaga littafin nan, ɗaga shi sosai, saboda jama'a nake so da Allah ku yi haƙuri ku ga wannan littafin. Ɗan uwa, kun gan shi?
Madarijus Salikina baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kun gan shi ƙarara? To yana so ka buɗe shi, buɗe shafi. Yawwa, to ɗaga shi, ƙara ɗaga shi sama kaɗan. Yawwa, to hannunka wannan, yawwa, ɗan matso da shi gaba kaɗan, ka yi haka da shi. To yan uwa, nan nake so ku gani bisa maganan da malam yayi na cewan idan mutum ka je wajen mutum ya gaya maka me zai same ka gobe, ya gaya maka kaza kaza, wannan abun bokanci shine nake so a ƙara gani. Ranar na karanta, amma zan karanta iya gaɓar da bai samu shiga cikin karatu ba. Yake cewa wa akhbarani Ibnu Taymiyya, ya bani labari, ghaira marra, ba so ɗaya ba, ga yanda nake karantawa nan, ghaira marra, ba so ɗaya ba, bi umurin, da wasu al'amura, baɗinatun, wanda suke ɓoye, taftassu bi, waɗanda wannan abin ni kaɗai suka shafa, mimma azamtu alaihi, wanda na yi yunƙurin zan yi wannan abin, walam yantiq bihi lisani, harce na bai taɓa furta wannan abun ba. Ibnu Taymiyya ya gaya min. A wajen malam ta'arifin boka shine ya gaya maka me zai faru da kai ba tare ma da ka gaya masa ba, ya nuna maka ya san gaibu. To ya aka yi Ibnu Taymiyya yake gaya wa Ibnu al-Qayyim abin da yayi niyan zai yi? Ibnu Qayyim bai taba gaya wa kowa ba, amma shi Ibnu Taymiyya ya leƙa zuciyarsa ya gano ya gaya masa. Yace wa akhbarani, ya bani labari, bi ba'di hawadisa kibar, da wasu manya-manyan al'amura da za su faru, tajiri fil mustaqbal, wanda za su faru a nan gaba. To kun ga in za a duba maganan da malam yayi da cewa wanda ka je wajensa boka ne, ya gaya maka, ya ce maka ko shehi ne ko karama ya maka, ya gaya maka me zai faru da kai gaba, wannan boka ne. To ya aka yi Ibnul Qayyim a cikin wannan littafi yake cewa wa akhbarani bi ba'di hawadisa kibar tajri fil mustaqbal? Ibnu Taymiyya ya ba su labarin al'amura masu girma da za su faru gobe, jibi, gata ko zuwa shekara mai zuwa, duka wanda za su faru a gaba. To kaga bisa ta'arifin boka, a yanda malam yayi ta'arifin, yanzu Ibnu Taymiyya ya zama boka. Sai ya ce gashi walam yayin auqata, bai ma gaya mana ko bai ta'ayinin lokacin ba. Ka san wannan wasu sukan ce auqatiha, sukan ɗauka jam'u muannasus salim ne. La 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 la, ba irin wannan ba ne, shi baya karɓan wancan irin hukuncin auqataha. Sai ya ce wa qad ra'aitu ba'daha, ya ce abin da Ibnu Taymiyya ya ba mu labarin za su faru a gaba wanda ba su faru ba ɗin nan, wace na ga wasu, wa ana antazuru baqiyataha, yanzu ina sauraron sauran abubuwan da za su faru a gaba. Wa ma shahadahu kibaru ashabihi, abin da manya-manyan sahabbansa suka gani na yanda ya dinga ba su labarin abin da zai faru gobe, zai faru jibi, zai faru sati mai zuwa, zai faru wata mai zuwa, zai faru shekara mai zuwa, abin da almajiransa suka gani, ad'af ad'af ma shahadtu, ya ninninka abin da ni na gani daga wajensa na faɗin laburburan gaibi. To yan uwa, idan an lura da wannan, inda za mu yi adalci, in dai an lura da wannan za mu yi adalci, to za a ga shikenan, za a ga abin da muke faɗa. In dai batun malam da ya faɗa gaskiya ne, ina son yan uwa da Allah ku ƙara sauraro ku ji abin da ya faɗa.
Ubangiji ya yafa wa kansa. Abinda Allah subhanahu wataala ya ce ba wanda ya sani, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Allah ce gobe gobe ɗin nan da take kusa da kai, baka san me zaka samu a gobe, baka san me zai kuma same ka gobe ba, amma shi zai gaya maka yaya kake, yaya me zaka samu, me zai same ka. Kaga wannan ya karɓi rigar Ubangiji subhanahu wataala ya yafa wa kansa. Wanda waɗannan suna da
To kun ga yan uwa, in dai wannan gaskiya ne, in dai wannan gaskiya ne, to mu muna tambaya yanzu shi Ibnu Taymiyya, tambaya ne a ɗan wannan takaitaccen lokaci, yanzu shi Ibnu Taymiyya boka za mu kira shi ko me za mu kira shi? Boka ya kamata mu kira Ibnu Taymiyya ko me za mu kira shi? Shine tambayar da muke wa salafawa su ba mu ansa. Masu hankali a cikin su da su muke magana, ba ɗubgaggu marasa hankali ba, masu hankali a cikin su da su muke magana. Yanzu Ibnu Taymiyya za mu kira shi boka bisa wannan ta'arifin?
Ka je wajen mutum ya gaya maka me zai faru da kai, shi ma bai san me zai faru da shi ba gobe da sauransu da me da me, wannan abun bokanci ne. To ya aka yi ga Ibnul Qayyim shi kuma yana faɗan abin da zai faru, ya ce Ibnu Taymiya yana gaya musu abin da zai faru fil mustaqbal, a gaba. To shine muka kasa haɗe wannan karatun, muke kira da su salafiya su dawo da hankalinsu su nutsu. Sannan kuma in na ansa ne, muna buƙatan ansa akan wannan bayanin, wataƙila tare da itirafi da gajiyawanmu, tare da itirafi da gajiyawanmu, har a gaban Allah mun yi itirafi mu gajiyayyu ne. To ku fahimtar da mu, ku fahimtar da mu, wanda da wahala duk yanda zaka shiga ka fita, kai ka san hankalinmu ya fi naka, wayanmu ya fi naka, fahimtar mu ta fi taka, karatunmu ya fi naka, ta haddusan bi ni'matillahi wala fakara. In ka je ka dawo dai ka san duk tsiya sai mun maka kuɗi, sai mun matse ka, ba kuma guri ɗaya ba ne wannan, a misali ɗaya ne muka kawo, sauran guraren suna nan gaba. Wannan shine abin da muke ta kira, muke fa mutane su fahimta. Kar ku bari a dinga ruɗan ku da sunan tauhidi. Wani kawai ya zo ya ce maka yana kira da sunan tauhidi, ya sa ka ka kafirta musulmai, ka kafirta yan uwanka, ka kafirta al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba gaira babu dalili, haka kawai ya sa kai ta kafirta mutane. Kar ka yadda, kar ka yadda, wallahi kar ka yadda, yana cutar da kai. In an je lahira zaka ga an bankaɗe asusunka, an ɗibi kafirta wannan da kai ta wa mutane, ana biyan su bashi, kai kuma shikenan ka zamanto muflis, ka tashi baka da komai sai wutan jahannama. Kar ka yadda kafirta musulmi. Wannan shi muke kira da yan uwa su gane su kiyaye. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya datar da mu, ya gyara mana imanin mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kaseera. Assalamu alaikum wa rahmatullah.